A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma 'yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala a yau da izinin Allah, kamar yadda muka ɗan yi sanarwa cewa za mu na koyar da wannan hisabi tun a baya, to amma da yake ayyuka sun ɗan yawa sai muka jinkirta a yanzu. To insha Allahu yanzu komi ya daidaita, za mu fara wannan hisabin kenan da izinin Allah. Insha Allahu ta'ala wannan hisabi za mu na koyar da shi ne a Kanzul Asrar TV, amma bidiyon na farko zai fara sauka ne a Jawahirul Asrar TV domin wa'inda ba su gani ba su gani. A Jawahirul Asrar TV an san muna kawo surka ne daban-daban masu amfani. To a Kanzul Asrar TV ba za mu ci ba muna koyarwa a Jawahirul Asrar TV ba, domin a nan mutane suke kuma kowa da abin da yake so kuma kowa da abin da yake buƙata. To amma idan muka fara koyarwa a shi Kanzul Asrar TV, to dukkanin wanda yake buƙata to zai je can ya koya da izinin Allah. A shi wannan hisabi da kuke gani hisabi ne shahararre wanda kowa zai iya yin shi, ba sai kana almajiri ba ko malami. A'a, kai idan dai ka tsaya ka ji yadda ake yi to kai ma za ka iya yi. To hisabin yana da kala-kala daban-daban da kuma kowace hanya, kowace tambaya da yadda ake a hisabinta. To amma insha Allahu wannan zai yi bayani ne akan sata. Eh, akan sata ne zai yi bayani. To amma 'yan uwa, insha Allahu kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ka danna mana alamar subscribing domin ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Sannan ka danna alamar like a wannan bidiyo, sannan ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala a shi wannan hisabi da fari sai mu dubi haruffa. A kowane harafi da kuke gani nan yana da adadinsa. To idan kana so ka yi bincike ana buƙatan suna a wannan binciken da yake nan wanda za mu yi a yanzu. Da fari idan ana zargin sata, mace ne ta yi satan ko namiji, to sai a zo a buga wannan hisabi. Za a tara sunan wanda aka ma satan da sunan mahaifiyarsa da sunan ranar da aka yi tambayan, ma'ana ranar da ake ciki. To a yadda ake yi, idan sunan mutum a sunanka dai, to za ka zo ka ɗauki haraffa na sunanka. Idan alif ne to ka ga ga adadinta nan, ba ga adadinta nan, a ta'un ga adadinta nan, to kowane harafi yana da adadin shi kamar yadda kuke gani. Idan ka rubuta sunanka, sunan wanda aka ma satan kenan alal misali, to kowane harafi sai ka fitar da adadin shi. Idan ka fitar da adadin shi, ka sa adadin shi, sai ka tara. Sai ka zo sunan mahaifiyar wanda aka ma sata, sai shi ma ka fitar da adadin shi. Eh, ka fitar da adadin shi, sai ka tara. Sai sunan ranar da ake ciki, ita ma ka fitar da adadinta sai ka tara. To ma'ana ismu musaraku, sunan wanda aka ma sata, plus ummuhu, da sunan mahaifiyar shi, plus yawmu, a ranan kuma. Za ka yi plus ɗin sunan wanda aka ma satan, idan ka tara sai ka yi plus sunan mahaifiyar shi, sai ka yi plus sunan ranan. To sai ka kama rage ɗaɗɗaya, minus, Ko a waya za ka iya yi, ba sai a ƙasa ba, a waya ma za ka iya yi. Sai ka kama sa minus 2 minus 2 minus 2, sai ka ga wani adadi ne zai rage. To abin da zai rage zai baka amsa koko shine hisabin yake koko nan a shari'an take kenan a biyu ne. Idan biyu ya rage ba za ka ƙara ragewa ba. To kaga idan ka yi minus 2 minus 2, kaga a zero kenan zai baka, ko impossible tunda ba komai zai rage. To idan uku ta rage a ƙarshe sai ka yi minus 2, kaga ɗaya za ta rage. Idan huɗu ta rage a ƙarshe sai ka yi minus 2, kaga a biyu za ta rage. To nan a amsar tambayan take: idan ɗaya ta rage to namiji ne ya yi satan, idan kuma biyu ta rage to mace ne ta yi satan. Lallai insha Allahu ta'ala haka wannan bincike yake, Allah shi ne masani. Eh, lallai insha Allahu. To kun ji yadda ake yi wannan binciken. Da an tambaye ka a waye sata, a zuwa gaba ma karatun zai kawo wanda ya yi sata da kuma a gidansa da inda yake zaune da anguwansa, maƙwaci ne koko daga wani gari yake koko ɗan gari ne, ɗan gida ne, duk dai wannan karatun za mu cimma a shi wannan karatun insha Allahu idan 'yan uwa suka ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa kamar yadda ya kamata ta hanyar liking, sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala kun ji dai yadda amsar ta hito: idan ɗaya ta rage namiji ne, idan biyu ta rage to mace ne. To insha Allahu ta'ala haka wannan bincike yake. Saboda haka insha Allahu ta'ala a nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribing, liking, yin sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Da haka muke cewa ma'asalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu.